Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa na marubuciya Aishatu Abdullahi. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku cewa Hindu da tarin bakin ciki da takaicin abin da Imran ya aikata ya hana ta furta komai, ta kalli Ummu tare da cewa, "Amma gaskiya Ummu, ya kamata ki kira shi sannan ki nuna masa kuskuren shi, kullum abin nasa gaba yake yi." Jinjina kai Ummu ta yi tare da ɗaukar wayarta da ke gefe ta yi dialing, har ya gama ringing bai ɗaga ba ya sa ta tura masa saƙo. Bayan an idar da sallar magariba, Ummu da Zambi da Indo na zaune suka ga an tura ƙofar an shigo, abin da ya ba su mamaki kenan. ‘Yan uwa, baya nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Abin da suka gani ne ya sanya su kawar da kai, saɓanin Zombi da ta tsira masa idanu, zuciyarta na bugawa da masifaffen ƙarfi, haka nan ta tsinci kanta cikin mummunan faɗuwar gaba da tsinkewar zuciya, wani irin kallo take binsa da shi mai cike da kewa da kuma bege. Kamar yadda ya saba, yana sanye cikin wando kalar kakin sojoji da farin riga mai guntun hannu, an rubuta "Never give up". Da manyan baki aka yi rubutun yayin da jikinsa ke fitar da sihirtaccen ƙamshi. Ganin irin kallon da take mai ne ta kasa kifta idanu a kufule inda ta cakale ta, ganin yadda ya kawar da kai tamkar bai san tana wajen ba. A hankali ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta cike da kunya da takaicin kanta baki ɗaya, idan ta gan shi takan rasa tunaninta. Cikin muryarsa mai cike da natsuwa da kwarjini ya kalli Ummu da hankalinta ke can kan casba da take ja hannunta, kana ya ce, "Barka da dare, Ummu." Banza ta musu tare da ci gaba da abin da take tana mai kaiwa Ubangiji kukanta. Cikin taɓa baki inda ta kalle shi tare da cewa, "Ina yini?" A taƙaice ya amsa da lafiya. Kafaɗa ta rage tare da miƙewa ta shiga bedroom ɗinsu. Ummu ma a nutse ta miƙe ba tare da ta kalle shi ba ta shigewar ta bedroom, jin yadda cikin ta ke murɗawa. Wajen ya rage daga shi sai ita, Zombi kuwa wani irin bugawa zuciyar ta ke yi cike da tsananin shauƙi da ƙaunarsa. Babin da take buri da muradi tamkar ta gansu inuwa ɗaya. Cikin mutuwar jiki ta rarrafa tare da isa dab da shi. Hannunta ta ɗaura a kan tafin kafarsa, kana cikin raunin murya ta ce, "Don girman Allah ya Imran, ka yi haƙuri, ka yafe min kuskuren da na aikata maka. Na yi alkawari zan gyara, ba zan sake aikata kuskure makamancin wannan ba." Banza ya mata tare da ci gaba da latsa wayarsa. Cikin shashshekar kuka ta ci gaba da cewa, "Wallahi tallahi ban aikata zina ba, ni ba fasika ba ce. Kafi kowa sanin wace ce ni tunda na kai ma budurci na, kuma kai ne ɗa namiji da na fara tarayya da shi a rayuwata. Shin me yasa ba za ka yi min uzuri ba? Sannan ka san cewa ƙazafi aka yi min domin a raba mu." Kansa ya dago tare da watsa mata wani kallo da ta sa ta kasa tantance na menene, sai dai ya fi alaƙanta shi da kallon tsana. Cikin nuna ta da yatsa kana da tsanar ta ya haɗe fuska tare da cewa, "Ki fita a harkata, ko da a hanya kika gani kada ki kuskuren nuna kin sani, bari wani abu mai suna alaƙar aure ya taɓa shiga tsakaninmu, in ba haka ba sai na wulaƙanta ki." Kanta ta nuna da hannu yayin da hawayen baƙin ciki ke kwaranya daga idanunta ta ce, "Ni za ka wulaƙanta ya Imran? Ko da yake wulaƙanci na nawa, tunda ka tozarta ni sannan ka tozarta min mahaifiya, amma ba komai, akwai Allah." Cikin wata razananniyar tsawa ya ce, "Ki rufe min baki, wato ki har kin san Allah? Ai da kin san shi ba za ki aikata abin da kika aikata ba, wallahi yanda na tsana mutuwata haka na tsani in buɗe ido in kalle ki a cikin wannan gida. Dama rayuwata baki ɗaya domin kin kasance min annoba, ki fita daga komai nawa." Hawayen bakin ciki ta share tare da faɗin, Ni ce na zame maka annoba ya Imran, ashe har haka kake kallo na? Wani irin wuci ya ce, abin da ya fi wannan muni da ƙazanta zan kira ki da shi tunda ke ballagaza ce kuma da ƙiƙiya. Zuciyar tana wani irin tafarfasa, ta rintsa idanunta tare da faɗin, tabbas zan nuna maka ni 'yar halakce ya Imran, idan na sake yi maka magana ko kuma nunawa na san ka, kai min duk abin da ka ga dama. Ka faɗa ya ɗage kana ya ce, yawwa, sannan kuma ki tattara kayanki ki bar wannan gidan, don yadda na tsani mutuwata haka na tsanin buɗe idanunki in kalle ki. Ka yi haƙuri, insha Allah ba za ta sake kwana a cikin wannan gidan ba, za ta bar muku gidanku kamar yadda kake fata, cewar abban Zombi da shigowarsu kenan. Baki Imran ya taɓe, still hankalinsa na kan wayarsa, ko kaɗan bai ji tausayinta ba ko kuma nadamar abin da ya yi musu ba. Anti Maimunatu kuwa ko kallon inda yake ba ta yi ba, ta zagaya gefe tare da riƙe hannun Zombi da ke wani irin kuka tamkar ranta zai fita, wani irin ƙunci zuciyar ta ke yi. Ummu ce ta fito, fuskar ta ɗauke da murmushi da tarin kunya, ta kalle su tare da faɗin, Maimuna, abban Zombi, sannan ku da zuwa. Ba yabo ba fallasa suka amsa, kana suka gaisa. Bayan sun gaisa, shiru ya wanzu na wasu 'yan mintuna. Gyaran murya Ummu ta cike da kunyar abin da Imran ya aikata ta ce, Abban Zombi, dan Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru. Hakika na ji kunya da takaici, tabbas yau na ji kunyar haɗa idanu da ku. Kai ya girgiza tare da cewa, babu komai Ummin Hindatu, komai muƙaddari ne daga Ubangiji, duk abin da kika gani Allah ya ƙadarta, sannan yana da sanadi, to mu namu sanadin ƙaddarar haihuwa ce. Baki ya tafe tare da miƙewa, hannunsa cikin aljihu ya kalli Ummu tare da faɗin, ni zan wuce, gobe da safe zan dawo. Kallon siyanar kan Zombi da har zuwa lokacin hawaye ke kwaranya daga idanunta, kana ya ce, ina buƙatar ɗaki na, don haka ki sa a je a kwashe miki kayanki. Bai jira cewar ta ba, ya sanya kai ya wuce. Ummu kuwa bata san lokacin da hawaye ya zubo a kuncinta ba. Cikin sauri abban Zombi ya girgiza mata kai tare da cewa, kul Ummin Hindatu, kada ki zubar masa da hawaye, addu'ar ki kawai yake buƙata, amma ba kuka ba. Ajiyar zuciya Anti Maimunatu ta sauke tare da faɗin, tabbas Imran addu'a yake buƙata, domin a da ba haka yake ba, sai dai a yanzu makircin matarsa da surkullanta ya yi tasiri a kan shi, dole a yi haƙuri da duk wani abu da zai aikata. Kai Ummu ta girgiza cikin zub da hawaye tare da rauni ta ce, ko da a ce da surkullen matarsa, to tabbas da halinsa ai asiri ma sai ya haɗu da hali, tunda haka ya zaɓa wa kanshi, ya je Allah ya bada sa'a. Shiru ne ya ratsa falon na wasu mintuna da abin da ke tashi ba abin da yake tashi sai shekar kukan Zombi da kuma fanka da AC da ke aiki. Cikin sauke numfashi abban Zombi ya kalli Ummu da kanta ke ƙasa, kana ya ce, Ummu Hindatu, muna so za mu koma da Zombi gida. Saurin kallonsa ta tare da cewa, haba abban Zombi, saboda me? Ko kuma dai kuna tunanin za a cutar da ita ne, ko kuma ba zan iya riƙe ta ba? Kai Anti Maimunatu ta girgiza tare da cewa, haba dai Ummin Hindatu, da a ce za ki cutar da Zombi da kin cutar da ita tun tana yarinya, domin a wajen ki ta taso, sai dai wannan zaman da take bai da wani amfani duba da alaƙar da ya ratsa tsakani da kuma yadda abubuwa suka kasance. Ta sauke numfashi tare da ci gaba da faɗin, ai Zombi ‘yarki ce kuma har abada za ta ci gaba da kasancewa ‘yarki, ba za mu raba ku ba, amma don Allah kada ki mana gurguwar fahimta saboda tafiya da za mu yi da ita. Kai ta jinjina cikin sanyin jiki da tarin kunya ta ce, babu komai, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, Allah kuma ya sauke ta lafiya. Murmushi abban Zombi yayi, kana ya ce, na ji daɗi da wannan addu'ar taki, dama abin da ya kamata mu yi kenan, shi komai muƙaddari ne, da a ce yau a waje suka yi wannan cikin ai gwara a gida, kin ga kuwa ai wannan jarrabawa ta fi waccan sauƙi, kuma ko yau Imran ya dawo zai mai da matarsa.
Za mu bashi ita. Kai ta gyaɗa alamar haka ne. Cikin sanyin murya Abban Maimunatu ya kalli Zambi tare da cewa, je ki kwaso kayanki mu tafi. Kai ta gyaɗa tare da miƙewa a hankali ta nufi bedroom ɗin Indo da take jin komai. Ta miƙe cikin mutuwar jiki ta riƙa haɗa mata kayanta. Sai da ta gama tas kafin ta fito da akwatin kana ta yi wa Ummu sallama kana suka tafi. Cikin tarin takaici inda ta wuce bedroom, wayarta da ke kan bedside drawer ta ɗauka tare da fito da lambar Latifa. Ringing ɗaya ta ɗauka tare da cewa, ina jin ki, kiran uban me kike min a daren nan, bashi ko tara? A zuciya inda ta miƙe tsaye, zuciyar ta tamkar ya fashi, cikin kunci da tsanarta ta ce, Anti Latifa, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron fitowar rana da faɗuwarta, ki ji tsoron ranar da ƙasa zai lulluɓe miki idanu, ki ji tsoron ranar da za a ce ki faɗi abin da kika aikata da bakinki. Shin me ribar ki don kin cutar da rayuwar mutum? Shin duka duka ma rayuwar nawa take? Da har zaki zalunci, da har zaki zalunci. Cikin taɓa baki Latifa da ke kwance ta miƙe tare da ciro wayar daga kunnenta, ta kalli sikirin ɗin kana ta mayar tare da cewa, to ban gane wace ce ke magana ba, dan na ji kamar kukan wata babbar dabba ce a cikin dabbobi. Inda ta haɗiye wani abu mai masifar ɗaci tare da faɗin, a gani na ke ya kamata ki fahimci kalar dabbar, domin ke ce dabbar da tafi kowace dabba iya dabbanci a faɗin duniya, domin ke a cikin dabbobin ma mai siffarki daban take da saura, amma ki sani duk makirci da kutungwilar da ke shiryawa akwai ranar ƙin dillanci da nadama. Cikin muryar kuka Latifa ta nuna kanta da yatsa tare da cewa, inda ni ke faɗa wannan maganar har kina kira na da dabba, menene ban miki ba rayuwa? Na ci kashinki, na ci fitsarinki, tumbuɗinki da duk wata ƙazantarki da tsaftarki. A fusace inda ta ce, ki sani Allah ba zalimin bawansa ba ne, kuma ke ma kina da 'ya'ya, duk abin da kika yi za ki yi gani a lokacin da hakan ya faru a kanki ne za ki san raɗaɗin da ke tsakanin raba ɗa da uwa da kuma shiga tsakanin 'yan uwa sannan da raba aure. Ta share hawayen da ya zubo mata kana ta ci gaba da faɗin. Kamar yadda kika kori Anti Zambi da zallar munafurci da annamimanci, da sannu Ubangiji zai kawo wacce za ta kore ki sannan ta wulaƙanta rayuwarki tare da karya alƙadarinki, kuma tsakaninmu da ke Allah ya isa. Ta yi da maganar tare da katse kiran ta kwanta, zuciyarta tamkar ya fashe. Latifa kuwa ta daɗe tana kallon wayar cike da mamaki rashin kunyar da ta mata, kafin a hankali ta saki wani muskilin murmushi tare da cewa, babu wata shegiyar kishiya da ta isa ta karya alƙadarina, ni Latifa na ci dubu sai ceto. Wajen ƙarfe 11 saura na dare, zaune take a kan kujerar roba inda ta zuba wa gadon idanu, fuskarta ta yi fayau, damuwar da take tare da ita. Da misalin ƙarfe 11 saura na safe, zaune take a kan kujerar roba yayin da ta zuba wa gadon idanu, fuskarta ta yi fayau, damuwar da take tare da ita ya sake fitar da ainihin girmanta da kuma shekarunta. Cikin zub da hawaye ta tsira wa gadon idanu, yana kwance kamar kullum, idanunsa na rufe, hawaye na zuba ta gefe, yayin da labbansa ke rufe sun sake zama fish tare da tattarewa, kana gashinsa yana nan yadda yake. Yayin da fuskarsa ta cika da ƙasumba mai yawa, jikinsa na sanye da rigar asibiti yayin da hannunsa ke ɗauke da ƙarin ruwa wanda ta nan ake saka mishi abinci. Cin ƙarar buɗe ƙofa ya sa Ammi saurin ɗauke ƙwallar da ya zubo mata tare da mai da idanunta kan ƙofar. Mira ce ta shigo, hannunta riƙe da ƙaramin kwando yayin da take sanye cikin abaya maroon mai adon duwatsu, wanda kanta kuma mayafi ne. Idanu Amma ta tsara mata cike da tausayinta, yau tsawon sati 4 kenan kullum cikin ziryan zuwa duba shi take.
Idan ta zo haka za ta yi ni tana kallon shi tare da yi wa Ammi hidima. Baki ɗaya ta sauya ta zama wata shiru-shiru tamkar ba Mira miskala mara mutunci ba. A yanzu burinta bai wuce a ce Allah ya bawa mijinta lafiya.